To, alhamdulillahi ala kulli halin. Wannan sako ne nake so zan bayar ga abokanan sana'ata, musamman 'yan Kannywood. Wallahi azim, abin da ya hana Kannywood ta ci gaba, wasu daga ciki, zan yi adalci, ba zan ce duka ba, wallahi hassada ce ta hana a ci gaba. To amma babu komai, baka hana mutum ra'ayinsa. Kuma na yi mamaki duba da wasu suka zauna, musamman 'yan jaridar ƙarya wanda suka buɗe jaridar ƙarya, jaridar renin hankali, jaridar satar fasaha. Ai ni ba za ka bani mamaki ba, saboda me? Duk abin da wani i ba kwa so. In dai kuka ga wani ya ci gaba, wallahi ba kwa so. To shi yasa Allah ya bakku a haka, kullum hankalinku baya iya kwanciya, ba kwa iya samun nutsuwa. Na ji wani ɗan kanta falfala wanda ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko, abin tausayi, ni tausayi ma kake ban rayuwarka. Har yanzu ka ƙi ka zama wani abu a industry shekara da shekaru saboda tsabar hassadarka. Hacca kake yi wai yau wai duk wanda kaga character da ake bashi halinsa ne. Eh, haka ne, na yadda duk wanda ake bashi character, ko ka fito a mutumin kirki ko ka fito a wani mutumin banza, na yadda a fim ma halin mutum ne. Amma ni alhamdulillah na gode wa Allah, wallahi azim na rabu da iyayena lafiya. Wallahi azim, wallahi azim na rabu da iyayena lafiya. Kuma ina roƙon Allah ya raba ni da duniya lafiya. Kuma na gode wa Allah bana cutar iyalina, ban kuma cuci wani ba. Iya abin da na tsaya akan abin da zai rufa min asiri nake, ban je gunku na ce ku yi mun ba. Kai, abin kunyar kama waƙa ma baka da basira, baka da kwakwalwar yin waƙa. Kullum waƙar ka sai dai ka kwaikwayi su Barmana Coge ko kuma su Ɗan Asharalle ko su Sa'adu Bori. Ka gaya min a waƙar ka wadda ka taɓa creating wadda basirar ka ce ta sa kai waƙa. Baka da basira, baka da wata basira ko ɗaya a Jita ta basira dai da za a ce kayi waƙa. Wallahi baka da basirar kanka. Tun da na san ka, tun a Kirawun Studio, a haka ka taso, a satar fasaha, a satar wani idan ya buɗe gidan nan fa kani ɗin mu ce ta buɗe gidan jarida. Amma saboda kin Allah ka ki kwantar da hankalinka ka ci gaba da satar fasaha ka ta waƙa, ka tafi ka je kake buɗe gidan jarida, sai ka kwakwalo wancan, sai ka kwakwalo wannan, saboda baka da ƙwaƙwalwa, baka da basirar kanka da kanka. Ina ka ga basirar kanka? Shi kuma mai cewa ɗan kanzaginka halin mutum ne fim, ina yadda halina ne fim, amma na rabu da mahaifana lafiya, wallahi la'azim.
Duk mutumin da kaga wani producer ko darakta, kaga wannan mutumin sun sarkafe shi da wata character, ita ake bashi a cikin fim yake fitowa. To wallahi ka je ka bincika a rayuwarsa da yake a waje, haka charactersa take.
Na zahiri.
In baka san wannan ba.
A Musbahu, Musbahu, ƙarya kake, kai tsaye ƙarya kake yi da kai da Ali Jitan. Ka ku na mutane hankali mana. Me ya haɗa character na fim da kuma character da kuma rayuwar mutum ta zahiri? Billahi allazi la ilaha illa huwa, akasari yawanci waɗanda suke fitowa a mutanen banza a fim, wallahi idan ka bibiya rayuwarsu ta zahiri, wallahi mutanen kirki ne. Ga su nan muna gani su Shayabu Kumurci, su waye. Kai, mu ɗin ma da muke fitowa a negative role, ka je ka tambaye wanda muke mu'amala da su na zahiri, su faɗa maka halayenmu da ɗabi'unmu. An taɓa jin mu mun danne wata ko kuma muna bibiyar wasu mata ko irin wannan abubuwan? Gashi nan a zahiri a Kannywood. Ai ku ne masu fuska biyu. Ai a Kannywood ku ne shugabanni, kuma ku ɗin a to idan ana so a san su waye suke lalata ko kuma suke abin da ba daidai ba ko kuma suke wa 'yan mata kan tawaye, a tambayi 'yan matan da suke shigowa Kannywood ɗin mana, su sun sani. Ai na rantse da Allah, ku yi a tambayi 'yan mata da suke shigowa masana'antar Kannywood, wallahi su sun sani. Ai yawanci shugabannin namu da manyan namu da ku ake cewa ku ne manyan mu kuma ku ne mutanen kirki, ake muku kallon mutanen kirki a fina-finai, duk yawanci ba ku ne yan iskan ba? Su waye suke danne su? Kai, na rantse da Allah, idan aka fusata mu fa, billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu fito mu fasa kwai. Wallahi za mu yi mentioning sunaye, ba abin da ba mu sani ba. Wallahi za mu kira sunan mutane one after the other. Wallahi za mu fasa kwai, za mu yarfa, wallahi tallahi. Ha, kada mai da mu yan iska mana, dan muna fitowa yan daba, muna fitowa kwarata, muna waye, muna fyaɗe, muna yin kidnapping a fina-finai, ka fito ka ce wai yawancin mu a haka muke. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ce wallahi. Kar ka ɗauko dabi tsakaninka da Musa Mai Sana'a, dan Mai Sana'a Wato akwai abin da nake so mutane mu fahimta ba. Kuskuren mai sana'a a fuskar al'umma da 'yan comment da kake magana, kuskuren mai sana'a shine me yasa ya je ya karɓi tallar a Tinubu da Nuhu Ribadu, ba shine ba? To na rantse da girman Allah, kaf cikin ku ba wanda za a bawa kuɗaɗe a ce ka tallata Tinubu ko ka tallata Nuhu Ribadu ko ka tallata Kashim ko ka tallata wani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk Kannywood ba wanda za a bashi wannan kuɗaɗen ya ce ba zai karɓa ba. Wallahi duk wannan haushin da kuke yi dan ba a biyo ta kanku ba ne shine. Amma muddin ana baku wannan, wallahi tallahi za ku karɓa. To duk ba kan warjiya bace. So saboda haka da Allah jama'a, in za mu faɗi gaskiya mu fito mu faɗi gaskiya. Yawwa, kaf Kannywood ɗin ba wani mutumin kirki. Tsoron ku muke ji? A kawai shikenan dan mai sana'a ya karɓi, to shikenan mai sana'a da ya fito ya karɓa. Ku kuna tunanin da a ce mai sana'a bai karɓa ba aka kawo muku, ko ba za ku karɓa ba? Wannan wata magana ce ta hofi, ta banza da hofi. Kaf cikin mu dukkan abin ɗaya ne, da wanda suke tallata Tinubun da waɗanda yanzu ba sa tallata Tinubun. Waɗanda yanzu ba sa tallata Tinubun ma duka in aka ba su za su tallata. So masu hankali a 'yan comment da masu hankali a masu bibiyar social media ai sun sani, wallahi sun san cewa dukkan warja ce, dama ce bata zo ta ɓangaren ku ba, shine kawai kun fito kuna ta haushi. To menene? Siyasa ce. Lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasa, gani ake yi idan baka dangwala wa Buhari ba ka kafirta. Wallahi tallahi gani ake yi kai kafiri ne in baka zaɓi Buhari ba. To da aka zaɓi Buharin fa, a zamanin Buhari aka ƙirƙiro mana kidnapping. Wallahi da a arewa ba mu san meye kidnapping ba, amma a lokacin Buhari aka ƙirƙiro mana kidnapping. Boko Haram suka sake fitowa da ƙarfinsu. Duk wani ta'addanci da ka sani da rashin mutunci a lokacin Buhari ne. Amma kafin lokacin har account Buhari ya buɗe dan a dinga ba da kuɗi, talakawa su ba da kuɗi, haka aka yi ta tara kuɗi aka taimake shi dan ya zama shugaban ƙasa. Da ya zama shugaban ƙasa sai me? Saboda haka addu'a ya kamata mu yi. Kuma dan ni yanzu dan mutum yana tallata Tinubu, yanzu kamar shi mai sana'a, dan yana fitowa ya ce a zaɓi Tinubu, dan an zage shi ba wani abu ba ne, shi ma ya sani ya karɓa ne, kuma kuɗi ne, ya ci kuɗi ya karɓa. Kuma wanda yake zagin sa, ai shi ma mai sana'an ya sani. Waɗanda suke zagin mai sana'a su ma suka samu damar da mai sana'a ya samu, za su karɓa kuma za su yi. So wannan ba wani abu ba ne, siyasa ce, akwai wannan. Kuma Tinubu dai, Tinubu yana da baƙin jini, ba a san shi saboda baya son 'yan arewa. Tinubu baya ƙaunar 'yan arewa, kowa ya sani. Wannan gaskiyar magana kenan. To amma ka fito Musbahu da kai da Ali Jita ku zo wai ba a'a, ba zauren jita ba, abin nan ne, akurkin jita ne, ka gane ai, ko kuma kaskon jita. Kawai ku zo kuna faɗa mana abubuwan da hankalinmu ba zai ɗauka ba, wai karaktan da mutum yake hawa a fim, wai idan ka bibiya a zahiri haka rayuwarsa take. Wallahi ƙarya ce wallahi. Yauwa, ni mai sana'a ban yi mu'amala da shi ba, ban san rayuwarsa ta zahiri ba. Amma mu da muke fitowa a mutanen banza a fim, wallahi ku je ku bibiya rayuwar mu ta zahiri, wallahi ba haka muke ba. Ai da haka muke, da 'yan matan fina-finan nan, 'yan matan Kannywood ɗin nan da muke mu'amala da su, da kun ji an ce mun taɓa danne wata ai. Ku je ku tambaye record ɗinmu. Amma idan mu muka zauna da su, ai cewa a suke yi ku ɗin da kuke fitowa mutanen kirki, ko kuma ku da kuke ganin ku ne shugabannin, ai ku ne kuke danne sa ai.